Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Haba Shamsiya. Ko tsorata ki aka ko mata Sule ce ta tsorata ki? Ha, to Sule ko kai ka ba ta kuɗi dan ka saba ba 'yan mata kuɗi in za a yi magana aure ka je ka ce su fasa ko shi kai mata?
A'a wallahi gata inna tun ranar da kuka zo na ƙarshe kuka tafi ban ƙara sa ta a idona ba, ina jin so biyu ko so uku muka yi waya da ita, bayan nan babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita. Gata inda wani abu ai ta sani, amma babu abin da ya shiga tsakanina da ita.
Ko shaɗaniyar matarsa ce ta miki barazana? Eh? Ki gaya min ita ce.
Ta ɗebi yaddarta da komai ta ɗaura a kanki, ta ɗauki duk wani aminta da komai ta ɗaura a kanki. Yanzu ki zo ki watsa mata ƙasa a ido idan kika sa hawan jinin ta ya tashi. Duk ba za ki yi amfani da wannan ba, sai ki hukunci kawai lokaci guda.
Na ji, amma mu haƙura da juna, Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
To zan bar shi ya zama mafi alkhairi. Idan a'a tsoro aka bata ko wasu abubuwa, to sai mu ɗauki tsatsauran mataki ganin ba a cutar da ita ba, ganin kuma mun kawo ƙarshen mun yi wa tufkar hanci, mun rufe abin yadda ba za a ƙara tashi ba bare a je a tsorata ta. Wannan shine maganar gaskiya.
Idan wasu ne suka ziga ta, ko kuma wani ne ya mata barazana, ko kuma shirinta ne wani abu ta hango, Allahu a'lam, Allah shine masani. Zan daidai in ji gaskiyar magana, ko ba gaskiya ba. Yawwa, to shine za mu je sai ka saurare ni ka ji me ake ciki, ko ba haka ba.
Saboda Allah inna mene wa Saratu duk irin wani abin kyautatawa da ya cancanta a ce miji ya yi wa matarsa, babu abin da bai na yi wa Saratu.
Duk wani abu. In fact wannan bikin ma sai da na bata zaɓin me take so in mata. Kuma muka zauna muka fahimci juna, muka na fahimtar da ita abin da yake faruwa, ta nuna min ta gamsu. Amma yau tsawon kwana 4 zuwa 5 kenan Saratu ta bar gidan nan, sai ɗan banzan wasiƙa da ta ban, ba adireshi ta rubuta a jiki ba, kawai ta faɗa min iya complaint ɗin da za ta yi, ta kama gabanta ta tafi, babu inda ban je duba ta ba. Ƙawayenta duk wadda na sani sun fi guda 15, babu wacce ban je gidansu na tambaye ta ko ta san inda Saratu ta je ba, babu.
Wallahi inna, a zahirin gaskiya ni akwai wanda zan aura. Kuma mun yi alƙawarin aure da shi, to baya nan yayi tafiya, amma yanzu ya dawo. To kuma kin ga Yaya Suleiman gaskiya ni ba so na yake ba, kamar dole aka mishi. Shine kawai nace zan zo in same ki, ni maganar auren nan a janye shi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ni ban ma san ta inda zan fara wannan magana. Wato wannan lamari ya bani tsoro. Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Watan duk wanda zaka gani mutane, watan a baki Annabi Musa, a zuciyar Fir'auna. Zaka ga mutum da kamala da komai da magana mai kyau da fuska mai kyau, amma zuciyar ba haka take ba. To shi yasa yanzu harkar matan nan, 'yan mata, 'yan matan nan, ni yanzu Sule ya bani tsoro, ya firgita ni. Duk wanda ka kamo kana ganin na kirki ne, sai ya zo ya canja maka. Da ka kamo waccan kana ganin ta kirki ce, gashi rimimi gidansu gidan tarbiyya, gidan mutunci, sai ka ga abu ba haka ba, ya lalace. To shi yasa ni yanzu na zubar da makamai na. Gaskiya na tsorata. Kuma ni yanzu ba na son ma in ga zaman nan da kake ba shi da aure yanzu ya dame ni. Yanzu ni na baka dama ka nemi yadda kake so tun daga abin da ya zama, abin da ya faru. Wannan ga yadda tata ta kasance, wannan da na zo na kawo yanzu kuma ga abin da ya faru. Ka gani? Saboda haka yanzu na baka dama ka nemo aure da kanka, ka nemo ƴaƴar gidan mutunci, gidan tarbiyya, gidan masu hankali ka aura. Ba zan yi maka zaɓi ba. Ni yanzu na bar maka zaɓi. Ka gani? Tunda ita wannan Saratu ɗin ga abin da ta zama. Dama kuma tun farko Saratu ba da ka san halinta ma, dama ba ta gari bace, ba za a aure ta ba, dan ba mutum ya kirki bace tun farkonta. Ka gani? To.
Ina ai dama yanzu neman mace ta gari ya fi wahala fiye da neman kuɗi ma. Idan za ki yi la'akari da kuɗi, idan kana son shi ko roƙo kai za a baka. To amma samun yarinya ta gari a wannan lokacin shine masifa. Za ki ga yarinya tiryan tiryan iyayenta sun yi ƙoƙari sun ba ta tarbiyya, amma can wani mutumin banza a waya, wannan wayar yake kallo inna, ya riga ya canza mata tarbiyyarta da tunaninta gaba ɗaya.
Subhanallah.
Saboda haka wannan lokaci na yaran nan sai dai mu ce inna lillahi
Ilaihi raji'un.
Yara ne za ki ga gida ga tarbiyya amma yara sun lalace.
Subhanallah.
Zamani ya lalata yaran nan. Wani lokacin sai ki ga yarinya rimi rimi mutumiyar kirki ce, amma inna da za ki karɓi wayarta ki bincika ki gani, sai kin ga duk garin ma watakila babu wadda ya kai ta rashin kunya da iskanci.
Ai ita kamar Saratu ma da za ka duba a nan ka kawo. Ita Saratu ai kai dan baka santa ba ne da farko, abin da ka sani ƙawar mata ka ce, baka san rashin mutuncinta ba. Kuma ni ban gaya maka abin da ta yi mutum farko ba ka auro ta. Da ka san me ta yi tun farko, to dama ita ba ta gari bace. Ita dama tsarin ta tun farko ma take zuwa ta nuna ita ba ta gari.
To inna dama akwai wani alfarma da nake so a yi min, duk da na san ba lallai ki so hakan ba. To amma yana da kyau in shawarce ki, kar kuma in je in wani abin da tunda kin bani zaɓi ki ga kamar ban kyauta miki ba, ban nemi shawarar ki ba. Inna kin ga Lela, wato mun na santa tun tana secondary school. Mahaifinta ya bani damar na je na kula ta. Yarinyar nan haka kuma na san duk abin da za ta yi, na san abin da ba za ta iya yi ba. Nake roƙon alfarmaki idan na je muka iya daidaitawa, in wannan yarinyar ba a samu an daidaita da ita ba, muka samu muka daidaita da Laila, to zan yi ƙoƙari na ga na dawo da ita, ita ma. Ko da zan ƙara wata in future. Duk da dai duk abin da ya faru yanzu na tabbata Laila kunnenta yayi ja, ta gane shayi ruwa ne. In da ta ɗauka wani abin ne ko ziga na sata ta aikata wasu abubuwa, to yanzu ta je ta ga duniyar yadda yake kuma ta dawo. Saboda haka dole yanzu za ta yi hankali ta gane abin da ta yi jiya ta samu matsala, bai kuma kamata ta yi shi bara ta ƙara samun matsala ba.
To, Ni daman can bakin Lela nake ba. Don yanzu na riga na kula cewa a kashi ba na gari. Ko ba gaskiya ba ne. Saboda haka ni daman can ban ƙi Lela ba. Kawai dai daga baya Lela ai zaman lafiya muke, tana bani mutunci na da girma na yadda ya kamata. Abin da nake so ta nemi daidai gwargwado. Haɗuwarta da sheɗaniyar nan Saratu shikenan Lela ta canja gaba ɗaya, ta canja yanayi. Ba mutunci sai rashin arziki. Ka gani? To kaga ai ba zan ɗauki wannan ba. Amma ba da haka ai ba halinta ba. Ai Lela dama da ganinta ma sai wasala ce. ‘Yan matan amarya ce. In an ce a ɗauka a ɗauka, in an ce a ajiye ajiye. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ai Lela da ganinta ba ta da matsala. Idan ita ce zaɓi mafi alkhairi a tare da kai, to Allah ya ba da iko ka dawo da ita. Idan kuma ba ita ce alkhairin ba a dawowar, to Allah ya maka zaɓi na gari, haɗa ka da yarinya ta ƙwarai. Idan kuma ita ɗin ce za ta dawo ma, to ta dawo. Ko baka gani ba?
Gaskiya ne.
Ai mata ka Lela sai wasala ce kawai ziga ta ta haɗu da shi na wannan sheɗaniyar yarinya shi ya canja Lela. Amma yanzu tunda ta ƙila ta sheƙa ta ga ba ƙwaya, to ƙila ta ɗora kuma Allah ya maka zaɓi. Idan ita ce dawo ta mafi alkhairi a gare ka, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan kuma wata ce Allah ya zaɓan maka, sai a barwa Allah zaɓi. Mu ta addu'a. Idan ya Allah ya karkatar da mu akan Lelan ne, ka da baka ba ruwana.
To Ni abin da dama nake so, a tamfan nan da aka sissiyo na wannan yarinya, sai ki zauna ki kasafta ki raba.
Na haƙura.
A kirawo Suwaiba ta fara zaɓen iya wadda take so a ciki. Idan ta gama zaɓi, raguwan akwai ƴan uwa da abokan arziki bayan kin fara kwasa fa kafin Suwaiba ta, dan in fa kika bari Suwaiba ta zo baki ebi naki ba inna, to gaba ɗaya kwashiya za ta yi.
To wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ai ba za a yi wannan wuta da almubazzaranci ba.
Gaskiya ne.
Idan har za ka ɗan ba Suwaiba, ba a hana a bata ba. Tanta tana buƙata, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ni kuma ina da suturuna.
Gaskiya ne.
Sai kuma a ajiye ai harin gaba wacce za ta zo ma ai sai za a yi.
Gaskiya ne.
Eh, ba lalacewa za su yi ba, ai ba daɗewa za a yi ba auren ba. Kada nake so ban in na je ka zo min da labarin ma gashi gashi yadda za a yi ba. Ko ba haka ba ne?
Ba damuwa.
Ai ba za a yi wannan shashancin ba kuma a ɗibi kaya ba a ce in kana so na rabu. In Allah ya kai mu sallah sai ka ɗan sasso a tamfofi duk za a iya raba. Kuma ai dama kana yi sile.
Eh, ba matsala.
Kana yi.
Ba matsala.
Allah ya taimaka.
Na gode, Allah ya saka.
Amin.
Bari in je in dawo.
To.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa ranka daɗe. Barka fitowa.
An Bala. Ya aka yi?
Sannu fitowa.
Yawwa sannu. Ya aka yi?
Wallahi yallaɓai baƙi aka yi.
Baƙi?
Eh.
Su waye?
Mugayen baƙi wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda?
Eh wallahi.
To me ka 'yan sanda gidan nan?
Abin da na gani kenan.
Man Bala ba zuwa kai ka daɗa jawo wani masifa ka ƙara kawo mana 'yan sanda gidan nan ba ko?
Wallahi ba ni ba ne.
Na fa san halin ka fa.
A'a ranka ya daɗe, a wannan karan ba ni suka zo nema ba. Wai matar gidan suka zo nema.
Matar gidan?
Wallahi haka suka ce.
Saratu?
Ita.
To me tai?
To. Gashi dai.
Ka tabbata Saratu suka ce suke nema?
Haka suka ce.
Kuma gidan nan suka ce maka suke nema?
Ƙwarai kuwa.
Ba kuskure suka yi ba?
To sai dai ko
To Saratu ba ta nan, bare in ce ita ta aikata wani abu.
Kai za ka je ko su za su zo? Wanne za a yi daga ciki?
Je ka ce musu su shigo.
To akwai fa matsala in kai ne.
Ce musu su shigo man Bala, ce musu.
Tunda na ga ɗaya yana huci.
Ce musu su shigo.
To. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Bakari. Kusa. Bakari.
Ina gajiya.
Lafiya kalau. Bakari. Yawwa, bismillah. Bismillah.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai ka gan mu bakatata.
Eh wallahi.
To wallahi ƙara akai ne.
To.
Amma kuma Allah da ikonsa ba kai aka yi ƙara ba. Ainihin ita mai ɗakin da aka yi ta kai ƙara.
Mai ɗaki na. A Saratu?
Kuma munin kes ɗin ya kai har da soka wuƙa.
Inna lillahi. Sauka wuka, ranka shi daɗe. Ita ta sauƙi wukan koko ita aka soka wukan?
Ita ce ta aikata.
Ita?
Ita ce ta aikata. To Allah da ikonsa da aka je aka report ɗin, kasancewar da suka tashi bayanin sai na ji ai gidanka ne ma.
Eh, gaskiya ne.
Saboda haka ce saurara bari kawai ni sai zo da kaina mu zo in yi so mu invite ɗinta in mun je mu ji yadda aka yi hakan ta faru.
Kuma tun daga ƙofa na gaya musu ba ta nan.
Da walakin goro a miya. Wato ranka shi daɗe, abin da yake faruwa jiya bayan na dawo daga aiki sai na tarar da wasiƙa a nan ta rubutan akan dama akwai maganan ƙarin aure. Sai take min magana akan ita ba ta iya jure baƙin cikin ƙarin aure da zan yi ba, ba ta gani ba, ita ta tafi sai in har na ce na haƙura tukun za ta dawo. Ta dai rubuce-rubuce marasa daɗi, babu inda ban duba ta ba. Wallahi ranka shi daɗe, na je gidaje bila adadin daga jiya zuwa shekaran jiya zuwa yau. Ko riga ban iya canza ba. Yanzu da kaga na fito ina waya, waya nake yi, mahaifinta ya ce ya ƙara sa an tura wasu gidajen 'yan uwan nasu. Idan an tabbatar da ba a same ta a nan ba, to zan kai rahoto wa jami'an 'yan sanda in ce ga shi dama na nemi matata ta gudu ban san inda ta yi ba. To ashe abin da ce ta aikata kenan.
Haka ne.
Yallaɓai, ai ni ina ganin kawai ka bar su su kashe ta. Billahi lazi in kun ganta ku harbe ta.
Man Bala, da Allah fita ka tafi.
Maryam ya fita. Ok, baka buƙatar mu fuskanci abin da yake gaya mana kenan. Baka so mu fuskanci wani abu daga cikin maganarsa. Shi yasa kake ƙoƙarin korarsa.
A'a, ofisa.
Ka tsaya ba inda zai je.
Ofisa, ni fa mutum ne mai bin dokar ƙasa. Mutum ne mai bin doka, mai bin haƙƙin duk mutumin da aka zalunta. Idan Saratu abin da ta aikata ba ta da gaskiya, ba dalili da isa zan ɓoye Saratu a gida kun zo neman ta in yi mata ƙarya in ce ba ta nan.
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar mana da haka.
Gobir.
Sa.
Abin da ya Alaji.
To, gaskiya ne.
Daman ba kai kai kara ba. Abin da ya kawo mu saboda mun san nan shine mahallinta tunda gidan mijinta ne.
Gaskiya ne.
Amma tunda Allah ya sa baya nan babu na abu, ba ta nan za babu na abu. Za mu je. Za mu ci gaba da bincike kuma idan yiwuwar mu gayyace ka yayi za mu gayyace ka kuma lokaci.
To ranka shi daɗe ya yi haƙuri.
Babu na abu.
In Allah ya yarda idan ta zo da kaina zan iya ɗaukar ta in kai ta.
Babu. Babu komai, thank you.
Na gode sosai, na gode sosai, na gode sosai, na gode, na
Next time. Na gode. Na gode.
Ta jawo mutane aiki.
gode ofisa, na gode.
Ta je ta jawo mutane aiki.
Je ka, je ka man Bala.
Mu me ruwanmu da 'yan.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Yau, gashi nan.
Ranka shi daɗe. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai.
Alhaji.
Ah, barka dai.
Alhaji. Ina gajiya.
Ya aiki? Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari al'amura. Masha Allah.
Ya kuma ƙoƙari.
Abin gode Allah.
To masha Allah.
To, duk da yake daman da muka zo wancan lokacin, na gaya maka akwai yiwuwar ko mu gayyace ka ko kuma mu zo.
Eh, eh, eh. An yi haka, gaskiya ne.
To Allah da ikonsa abin da ma ya hana mu taho da motar 'yan sanda saboda kima da kuma irin haɗin kan da kake ba mu.
Na'am. Gaskiya ne. To amma dai lafiya ranka shi daɗe har da motar 'yan sanda sai an taho lalle.
Amma yanzu ita wadda muke bincike mai ɗakin naka ta zo hannunmu ne, mun same ta.
To alhamdulillah, amma dai babu abin da ya same ta.
Babu komai.
Ya to masha Allah, abin da ake fata kenan.
Kuma ina ganin wacce aka soka wukar ka ma san ta ai.
Eh, na san ta.
Safara'u, ko ba san Safara'u ba?
To ai Safara'u ƙawar ita Saratu ne.
Kuma budurwarka ba?
A'a, ranka shi daɗe. Kada a yi complicating abin nan. Dangantaka ta da wa take da suna Safara'u bai wuce tana zuwa gidan nan wajen Saratu. To akwai lokacin da muka ɗan samu ɗan matsala da Saratu ta yi yaji ta zo gidan nan. Na san yarinyan a baya.
Yanzu dai Alhaji, kada mu tsaya kace na ce.
Na'am. To,
Dukkan wasu abubuwa dai mun tattara su kuma cikon sakamakon rahoton da muke so mu samu daga gare ka ne.
na'am.
Duk da yake kusan abin da bincike ya ba mu kusan alaƙa soka wuƙa da wani abun nan kusan daga gare ka ne gabaki ɗaya ma abin.
Da gare ni,
Da soyayyarka da ita mai ɗakin ka ta yi ƙirarin cewa tana zargin ma kuna cin amana ta kai da Safara'u.
ni da Safara'u.
To dai babu wani abu ina ganin.
Ka ji masharanciya ko?
A to ga man bala ai nan.
Ka ji masharanciya ko?
Yarinyar nan ba wajen ta take zuwa gidan nan ba, ranka shi daɗe. Ni ba na son su je su implicating ina a laifin da bana ciki. Safara'u na santa, ta nuna tana so na, na nuna mata ni ba zan kula ta ba a matsayinta na kawar matata, bai kamata in ci gaba da kula ta ba. Amma ranka shi daɗe, babu damuwa. Ni ban da case, ban da problem da wannan.
Sai dai
Kai haƙuri, zan ɗan kashe, na ɗora abu akan wuta.
Alhaji, babu komai.
Eh, zan ɗan kashe sai in fito sai mu je.
Ba komai. Magana implicating kuma sai dai kai haƙuri.
Eh.
Kana fa ciki tsindin. Amma ka je ka fito mu tafi, ba mu laifi.
Oh, da ni za ta bayan gare ni.
Kai ma ba za mu baka ba, ai kai ma kana cikin tambayoyin da aka ansa mana.
Eh to ni dama abin da na sani ba ta gama girki da wuri.
Kash.
Billahi lazi ba ta sauke girki da wuri.
Ina zuwa, bari in kashe wannan ɗin.
Je ka, bismillah.
Ko ba ka?
Baki dai ne mana, ai ba za mu gyale ka.
Yawwa, yawwa. Yawwa, ni ma a je da ni. Eh, a je da ni.
Ba mu.
Wallahi tallahi sai da na gaya ma.
Yawwa, ranka shi daɗe.
Kuma yanda na gaya ma ba ta sauke girki da wuri.
To,
A'a, Allah, bawan Allah ba bawan Allah ba magana girki na gaban mu ba.
Wallahi.
Abin da ya kamu da wannan, bismillah.
ranka shi daɗe. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Bismillah.
Bismillah. To, bismillah.
Bismillah. Bismillah.
Mutunci kawai. In ka ja mana abu.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sule! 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 Sule!
Ina? Lafiya?
Au, da ka buga min waya ka ce Saratu ta daɓa wa wata wuƙa, kana tsammanin sai in zauna da hankali na zauna a ce maka to ai shikenan ba zan taso in to ba. Ai kana gaya mana ɗauko hanya saboda na san ƙarshe kai ne. Ka za ta daɓa wuƙa saboda ka mutu kowa ya huta, ta huta ta kashe ka. To in ba haka ba tunda ta daɓa yanzu ita na ina? Kira min ita.
Wa.
Kirawo min Saratu, yau za a yi ta a Tana ina?
Saratu ba ta nan tun da muka je aka gama kes ɗin a station da aka ba da belinta. Babanta ne ya ɗauki ta suka tafi gida da babata. Ni kaɗai na da gidan nan ba da ba har yanzu. Kin san ba a gama binciken ba, ana har yanzu ana ta bincike akan abubuwa.
To, kana nufin sai an gama bincike za ka saki Saratu? Dama saura saki ɗaya ba, ka yi biyu. Saura ɗaya ko ka manta? To ɗayan ma yanzu nake so ko ka aika mata a waya, ko ka rubuta ka bani yanzu yanzu nan, ko ka rubuta a aiki Bala, Malam Bala.
To,
Ya je ya kai mata, magana ta ƙare babu wani sauran abu.
na muna ɗan magana da mahaifinta. Bari idan muka gama muka tsaye da matsaya ni da shi, sai duk ma hukuncin da za a yi sai ya biyo baya.
To Silan, kai baka san ciwon kanka ba, ni na san ciwon ka. Saboda ni na ɗauki cikin ka wata 9 na haife ka. Saboda haka na san zafin haihuwa, kai baka sani ba tunda ko na haife ka. To saboda haka ba zan yarda da wannan kadarar a hannun Saratu ta burma maka wuka ina ji ina gani ba, ko ta kwaɗa ma wani abu. Tunda har ta iya ba ta da imani ta iya burma mutum wuka dan uwanta, to kuma me rage? Ai rashin imanin ƙarshe a kanka tunda baƙin kishi ke damun zuciyarta. Saboda haka yau sai an yi saki, ba abin da ya dame ni.
Inna,
Da na same ta ma yanzu za ta tara kayanta ta bar nan gidan.
inna ai da kin je, inna ba ki san abin da yake faruwa ba. Wannan yarinyan da ke gani Saratu ta buga wuka ake kes ɗin nan, munafukai yarinya ce. Yarinyan nan fa nan ta zo ta riga ɗora Saratu akan keken ɓera, ina kula mata, ina zuwa Nasarawa, ina da budurwa, ta zuga Saratu, Saratu ta yi yaji. Wannan yaji da Saratu ta yi kwanakin baya, Saratu ta yi yaji ta tafi. Yarinyar nan washe gari da yamma bayan sun waya Saratu ta tabbatar mata ta yi yaji, sai ga ta ta shigo kya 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 tana shigo, "Ah Suleiman, ni na ma san yarinyar, ban san ma kawar Saratu ba ne. Suleiman, ashe kai ne mijin Saratu?" Nace eh. Allah sarki, ga lambar waya na ga. Sai kin ga abubuwan da ta riga yi fa. Shikenan da Saratu ta zo bayan mun daidaita, sai na gaya mata nace wannan kawar tata ƙarya take yi, ita ta riga zuwa tace tana so na. Sai Saratu ta ce to bari ta je gidansu ta ja mata kunne. Saratu ta je ƙofar gidansu dan ta ja mata kunne, yarinyar nan sai guduwa ta cikin gida ta je ta ɗauko wuƙa ta taho za ta soka Saratu. Shikenan suka hau kokuwa. Yadda statement ɗin ya zo, suna hawa kokuwa, garin kokuwa Saratu ta ƙwace mata wuƙa, hannu ya kubuce sai tsif.
Kwaɗa maka fari mara mutunci. Saratun kake nema ka kare, ta buga wa ƴar uwarta wuka, mace ta buga mutum wuka, amma kake nema ka kare wa Saratu a gurina. Wani kariya ko wani irin ruwa ka sa Saratu ka wanke yawon ku a gurina? Kai har ma kana da zuciyar da zaka ce ka kare Saratu? Ko ita ce take da gaskiya tunda aka ce har ta iya karɓar wuka ta daɓa wa ƴar uwarta, kuma yanzu akwai wata magana da ka kawo min ita, billahi lazi sai yau sai ka saki Saratu. Bari in gaya maka ba wata magana.
Ta burma a ɗan uwanta wuƙa, waye ƙarshe ba kai ba? Mijinta ta kashe ka kowa ma ya huta? Eh? To ba zan ɗauka ba. Har baka da kunya a gabana don rashin kunya kwaɗa maka wannan jakar kake ce mu wai wani Saratu, wai wani kana kare ta. Kai lalle Sule. To baka isa ba wannan karin ba na zo neman shawara ka ba ne. Ta gama zama a nan gidan ko me za a yi sai dai a yi. Daman da na zo na same ta a nan gidan yanzu yanzu nan za ta kwashe kayanta sai ta fita a gabana. Ba zan jira in saurare ka ba yadda za ka riƙa tsara ni kana gaya min ƙarya. Dama kuma abin da nake gudu kenan kullum Sule ka fita hanyar yarinyar nan, ka fita hanyar Saratu nan gashi. Abin da ta fara janyowa da ƙarshe yanzu kai take so ta naka samun kai ko ta halaka min kai. To ba za a yi wannan zancen banzan da ni ba. Ba za a zo a nemi jaje matar ɗana ta kashe min ɗa ba, ba za a yi wannan sakarcin da ni ba. Allah ya so ya yarda. Bari ka jin gaya maka in ma za ka sa ihu ne ka sa ihu. Haka ake yin zancen banza. Sule, kana tsammanin ka same ni da hankali ka kira ni a waya ka ce Saratu har ta iya ɗaukar wuƙa ta burma. Ai da wani yana da ganin ta ba za ta yi imani ba, ba ta da shi. Ba ta da imani. Duk mutumin da zai ɗauki abu ya caka wa ɗan uwansa ko ya yanka shi ko ya kashe shi, ai ba shi da imani ko ƙanƙani. Allah ya cire mishi imani kuma ya kwashe kayansa daga gaban ma'aiki.
Two fighting ne fa.
Sule na gaya maka kar kai ƙoƙarin kare Saratu.
Ba
Ka san Allah Sule zan mare ka. Zan ma kyakkyawan mari da ka gani nan.
Kenan ki zauna inna. Ki haƙuri ki zauna. Da Allah, dan Allah ki zauna.
Ka fita ka ban guri. Ban da shashanci. Eh, zama na zo yi aka ce maka kuma takarda ce sai ka bata. Wani yake kada Saratu a gurina yadda ya saba ya zauna ta gaya min ƙarya da gaskiya. Daman na za a zo wannan lokacin ba abin da ban gaya Sule akan yarinyar nan ba tun farkon ta ba ta da kirki. Iyayenta ne suke da ɗan kirki. Billahi lazi ya ƙi yarda sai yanzu da ta kai ta kawo yau gashi ta nemi ta janyo yau da ta kashe mutum. To na hanyar kisan ne. Duk da ya ce bata mutu ba yana kakkare ta har da wani wai ita ce yarinyar ce ta ɗauko wuƙa ba Saratu ce ta tafi da wuƙa ba ita ta ɗauko wuƙa za ta burma mata shine ita ma ta ƙwace ta burma mata kajin maƙaryaci ƙaryar tasa da ya saba zai burma mu shakiyin banza shakiyin wofi na karanto banzancen wasa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.